A cikin wannan bidiyon zan yi wani bayani akan yadda za ka iya zuwa kamfanin NIMC kai rijista domin ka fara yin rijistar katin ɗan ƙasa ko kuma ka ringa yin gyara. Kamar yadda muka sani, kamfanin NIMC shine National Identity Management Commission, wato hukumar da ke da alhaki wajen a yi wa 'yan ƙasa shaidar ɗan ƙasa. Kuma idan ba a manta ba, tun kwanakin baya da jimawa hukumar ta kasance ta ƙara ba wa 'yan ƙasa dama domin su ma su iya rijista, wato ma'ana ta ba wa matasa dama su ma su samu license su ringa yin rijista a area da suke, ta yadda abin zai yi sauƙi ba tare da ana shan wahala wajen rijista a sakatariya ba. Domin haka na ga ya dace in kawo muku hanya wadda za ku bi domin kuma ku fara aiki da kamfanin NIMC kuma suna biyan ku. Kafin mu shiga, ku danna min alamar subscribe, za ku ƙara min ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku videos makamantan waɗannan. Sannan ku yi liking bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga bidiyon domin mu ga yadda abin yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nura Mu'azzam kuma ni ne mai wannan channel ɗin. Sannan ina kawo abubuwan da suka shafi harkar tech domin dai gaba ɗaya mu ƙaru mu kuma ƙara tsunduma cikin duniyar fasahar zamani. Kamar yadda na yi bayani a farko cewa za ka iya zuwa NIMC domin su baka license ka fara register, ka fara enrollment. Hanyar da za ka bi wajen yin hakan shine za ka fara zuwa hukumar NIMC headquarters su ta jihar da kake. Idan misali a jihar Kano kake ko jihar Katsina kake, so abin da za ka shine za ka je headquarters su ta state domin ka je su baka lamuni ka fara yin wannan rijista. Yanda abin yake shine a NIMC in ka je za su baka lamuni, akwai kuɗin da za ka biya na license, wanda wannan license ɗin shine za a kai amfani da shi wajen yi wa kowane mutum rijista, wanda in baka da wannan license ɗin ba wanda za ka iya wa registration. So bayan ka siyi wannan license a hannunsu, so abu na gaba shine za su baka kayan aiki. Wasu suna ba da kayan aiki, wasu kuma sai dai su baka kumbo. Kumbo shi kuma wata wannan na'urar da ake amfani da ita wajen yin thumbprint, so ita ce kumbo. So za ka iya zuwa, za ka iya siyanta kai tsaye. Kai dai ka abin da kake buƙata a gurin NIMC shine license. In dai ka samu license, ka yi mai wuyar. Wannan bayan siyan kumbo, hakan zai sa ka samu damar da za ka iya farawa. So abin da kawai za ka shine ka kama shago, ko kuma ko ba shago ba, ka sami area da ka san mutane suna zuwa gurin sosai, sannan kuma ana buƙatar abin. So za ka yi mamaki idan ka yi rijista duk mutum ɗaya abin da NIMC za ta ringa biyan ka duk wata. Inda aƙalla fa idan ka yi wa kamar mutum 100 rijista, kana iya tashi da kuɗin da suka kai aƙalla ₦80,000 ko 100 haka haka haka. So kuma suna ƙara wa mutum kuɗin dimo gwargwadon daɗewa ka kana yin abu. So wannan kun ga ba ƙaramar sana'a ba ce, wanda kuma in ka tashi ba wasu kuɗaɗe ne masu yawa sosai za ka kashe ba a wajen yin wannan rijista. Abu dai muhimmi shine ya kasance kana da gurin da za ka yi, domin dama shi har kullum kowane business ana duba location. In dai location ɗinka mutane suna gittawa, sannan kuma mutanen gurin suna buƙata, to abin zai yi. Sannan abin da za ka iya yi, kaga za ka iya sabon rijista, za ka iya mutum sabon rijistar katin ɗan ƙasa, sannan za ka iya nemo masa lambarsa ta katin ɗan ƙasa da ya manta, sannan kuma za ka iya kana yi wa mutane printing original national ID. Ma'ana kun san slip ne, in kai riga kai rijistar farko slip ake bayarwa. To sai ka zo kuma bayan slip za ka iya wa mutum rijistar original katin ɗan ƙasa, wanda wannan original ɗin mutane da yawa suna buƙatar sa, saboda mutanen da suka rijista sun fi yawa akan wanda ba su yi ba. To kaga wanda suka yi kuma ba su da original, su kuma sun fi wanda suka yi yawa. So daga lokacin da ka fara yin wannan original ɗin, za ka ga mutane suna yi, kuma wannan zai sa ka samu kuɗi daɗi akan kuɗin da NIMC za su biya ka. Da haka in dai kana da dama, gaskiya ya kamata ka ƙoƙari ka fara wannan aiki. Da haka shawarar da kawai nake bayarwa kenan, domin dai mu gudu tare mu tsira tare gaba ɗaya. Idan kun ji daɗin bidiyon, kada ku manta ku yi liking bidiyon, sannan ku yi subscribing. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.